أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin sihiri. Amma kafin dai mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like kuma ku share na bidiyon domin 'yan uwa su amfana. A shi dai sihiri a mafarki fitina ce da yaudara da kuma makirci. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga yana sihiri ko ana sihiri da shi, to wannan mai mafarki, mafarkinsa na nuni da zai rabe tsakanin wani mutum da matarsa, kuma rabuwar zai yi ne da ɓanna, wato ainihin wani makirci ko wani sharri irin nashi mai tsanani. Allah ya kiyaye. To shi sihiri a mafarki dai kuma daɗa yana nuni da kafirci, kuma dai kamar yadda na faɗa a farko, yana da ma'anan rabuwar mutum da matarsa. Sihiri kenan. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga ya yi sihiri ko yana sihiri, to wannan wata fitina ce ainihin da za ta dame shi, fitina da kuma kaidi. Idan kuma sihirin daga aljanu ne, mutum ya yi mafarki sai ga aljanu na sihiri ko ana sihiri da aljanu, to wannan mafarki nashi shine mafi ƙarfi. Sihirin aljanu a mafarki shine mafi ƙarfin kaidi da tsananin makirci. To Allah ya kiyaye mu ya kuma kiyaye mana imaninmu. A nan za mu dakata daga fassarar mafarkin sihiri. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like kuma ku share don 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment. Insha Allah za mu ba ku amsar shi a rubuce ko mu muku bidiyon shi. A nan ne nake ce da ku assalamu alaikum.